وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى, والله بالحمد أجدر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم القضاء, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 18 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1442. Muna ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya sake ba mu dama ya zaɓe mu cikin wa'inda za su zauna wannan ɗaki nashi. Allah muke roƙo ya tara mu a aljanna kamar yadda ya tara mu a wannan masallaci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dube mu da idan gafara da rahma albarkacin wannan watan, ya fi mana kurakuranmu. Satin da ya gabata mun fara magana akan darussa da suke cikin ayoyi guda uku na cikin Suratul An'am, wanda Ibn Abbas yake cewa wanda yake so ya ga wasiyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar ma al'ummar shi ya kuma yi musu stamp, to ya karanta wa'innan ayoyi guda uku na cikin Suratul An'am, aya ta 151 da 52 da 53. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabu al fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa la taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا تكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي ذلكم وصاكم به la'allakum tattaqun. Wayannan su ne abubuwa guda 10 da ɗan Abbas yake cewa su ne wasu yoyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar ma al'umma, wanda ya sa wato hatimin shi a kansu. Satin da ya gabata mun yi magana akan abubuwa guda biyu, shine wato shirka. Da aya ta ce ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, sai Allah ya ce Allah tushriku bihi shay'a, kada ka hada Allah da kowa, wato kada ka yi shirka da Allah, bi ma'ana ka yi rayuwa irin ta tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wata'ala cikin abin da ba a haɗa Allah da kowa sai shi. Wannan shine wato abu na farko da muka yi magana a kai. Mun kawo wato rabe-raben shirka da kuma illoli da suke yi ma wato al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa atani Jibril fa basharani annahu man mata la yushrik billahi shay'an min ummatik dakhala aljanna. Yace mala'ika Jibril ya zo ya same ni, ya ce ka sani sanannen al'amari ne, duk wanda ya mutu a cikin al'ummanka bai haɗa Allah da kowa ba to ya shiga aljanna. Daga ranar da aka haife ka zuwa ranar da aka saka a cikin kabari baka taɓa shirka ba, mala'ika Jibril ya faɗa ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce to kai ɗan aljanna ne. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba Abu Zari labari. Abu Zari sai mamaki ya kama shi, ya ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, wa in zana wa in saraka, ko da wannan bawan ya yi zina ya kuma yi sata? Maza Allah sallallahu alaihi ya ce ko ya yi zina ko ya yi sata, inda ya koma ma Allah bai yi shirka ba, ɗan aljanna ne. Abu Zar ya ƙara tambayin manzon Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko da ya yi zina ko da ya yi sata? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ya yi zina ko ya yi sata, in dai ya zo wannan rayuwan ya koma ma Allah bai haɗa Allah da kowa ba, wallahi ɗan aljanna ne. Abu Zar ya ƙara tambayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karo na uku, ya ce ya Rasulallah, wa in zana wa in saraq? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ce wa in zana wa in saraka wa in raghima an fi Abi Dharr, ko ya yi zina ko ya yi sata ko Abu Zarri baya so sai ya shiga aljanna, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsare mu da shirka. Abu na biyu da muka yi magana akan shi satin da ya gabata shine kyautata ma iyaye. Kyautata ma iyaye lokacin da suke da rai da kyautata ma iyaye lokacin da Allah ya karɓa rayuwarsu. Su iyaye matuƙar kai ɗa kana da rai to kyautata musu baya yankewa. Idan suna da rai, abin da Allah ya ce shine wakhfid lahuma janaha dhulli min rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kai ƙoƙari ka bi su sau da kafa, ka saukar musu da fuka-fukai na tausayi, na girmamawa, yi ka yi, bari ka bari, su zama su ne na farko da za su ci more-more rayuwanka kafin ɗanka, kafin matanka, kafin kowa. Idan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ɗauka rayuwarsu, ya zama ka tsaya akan digadigenka wajen neman musu ceto daga wuta da kuma neman musu aljanna a wajen Allah subhanahu wata'ala, shine wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kada ka yadda ka samu kanka a wani bagire na aikin alkhairi face sai ka yi ma iyayenka sadaukarwa. Kada ka yadda ka samu kanka a wani bagire na addu'a face sai ka yi ma iyayenka addu'a. Kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yardan Allah subhanahu wataala, wanda ita ce namba farko ta wato ni'ima da Allah zai ma dan adam, babu ni'ima da tafi a ce Allah ya yarda da kai. To yardan Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana tare da yardan iyaye. Duk abin da za ka yi ma Allah na ibada, matuƙar uwarka tana fushi da kai ko ubanka yana fushi da kai, Allah baya son wannan ibada taka, kuma Allah ba zai taɓa yarda da kai ba. Allah ka gafarta ma iyayenmu, Allah ka sa su aljanna madaukakiya. Wannan shine wato abu na biyu da muka yi magana a kai, Allah tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Mun karanta hadisai da maganganun malamai akan haka. Sai abu na uku shine wala taqtulu auladakum min imlaq. Allah subhanahu wataala ya ce kada ku kashe 'ya'yanku saboda talauci. A zamanin jahiliya sun kasance suna kashe 'ya'yansu mata saboda kada su yi hidima wajen aurar da su, kada su yi hidima wajen ciyar da su. Wasu ma suna haɗawa da 'ya'yansu maza, su kashe 'ya'ya maza, su kashe 'ya'ya mata. Za a zo a wato yi ma mutum albishir, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba da labari a cikin suratul Nahl, an haifan maka 'ya mace, sai ya gimtsa fuska ya ɓata rai kamar an zo an kawo mishi wato wani labari na bakin ciki. Ya je ya ɗauka jaririyan tun kafin mahaifiyarta ta warke daga jinyar da ta yi na haihuwa, ya je ya haƙa rami da ranta ya binne ta saboda tsabagen jahiliya. Wannan shine abin da suke yi, su kashe maza, wasu ma su haɗa da matan duk su kashe. Da Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi Muhammad haske cikin al'umma, sai Allah subhanahu wataala ya wato kawo mishi musulunci. Mazala da ya tashi mana wasiya sai ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq. Su din a lokacin jahiliya sun kasu kashi biyu. Kashi na farko suna da wadata, Allah subhanahu wataala ya ba su wadata, amma ba sa so su tara yara su yi musu hidima saboda suna tsoron hidiman da za su yi ma yaran zai janyo musu talauci. Kashi na biyu kuma dama talakawa ne, su kuma suna tsoron su haifa yara talaucin da suke fama da shi ya ƙara ƙaruwa, sai suka yi emulating wannan formula ɗin na kashe yara. In mata ne a kashe, dama su wannan ba compromising, kashewa ake yi. In maza ne ma suka kai wani adadi sai a kashe. To wannan lokacin jahiliya kenan. Amma sai dai shi Alƙur'ani wani irin littafi ne wanda yake fitila ne mai haskakawa, ya dace da kowane zamani, ya dace da kowane lokaci. Mu yanzu da muka zo a ƙarni na 21, mu kuma sai ya zama method ɗin da muke amfani da shi wajen kashe yara saboda talauci ko kuma kashe yara saboda tsoron talauci ya sha bamban da methodology ɗinsu. Su nasu suna yin shi ne a fili babu hikima, mu kuma namu sai aka sa wayo da dabaru, wai Allah subhanahu wataala za a yi mu dabaru. Abin da nake nufi a nan wajen shine abubuwan da zaka ji duniya tana advocating na wato population control, wato ƙoƙarin rage yawan jama'a, ko kuma family planning, tsari na wato haihuwa. Shi ma wannan bai fita daga cikin wannan abin da Allah subhanahu wataala ke magana ba na cewa wala taqtulu auladakum min imlaq. Me yasa? Saboda shi wannan family planning din ya kasu kashi biyu, kuma malamai suna da matsaya guda biyu akan shi. Abu na farko shine mutum yana da mata, Sai ya ce shi abin da yake so matar shi kawai za ta haifa yara uku ne. Dalili kuwa shine yana so yaron shi ya sa shi a makaranta mai kyau, ya gama ya je ya karanta engineering ko ya je ya karanta doctor ko kuma ya zama lawyer. Idan ya haifa yara shida ko ya haifa yara bakwai ko takwas, ya zai yi da su? Shi wannan da yake wannan maganan, idan ka kalli baban shi za ka samu cewa baban shi watakila ya zo a na takwas ne ko a na tara ko a na 10 a wajen kakan shi. Amma kuma kakan nashi kaga da ya yi family planning da ba a haifi baban shi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Abu na biyu, shi kan shi da za ka kalle shi sai ka ga cewa ba shi baban shi ya fara haifa ba, watakila ma baban shi sai da ya auro ta mata ta haifa 'ya'ya takwas, sannan aka haifo aka auro maman shi, sannan aka haife shi a na biyar. Wai amma duk da haka shi yanzu yara uku kawai zai haifa, saboda yana so ya sa yaran shi a makaranta mai kyau, saboda si wato si karatu su zama manya-manyan mutane. Wannan haramun ne. Duk wanda ya yi haka ya shiga cikin wannan haramcin da Allah subhanahu wataala ke magana, wala taqtulu auladakum min imlaq. Ayoyin guda biyu suka zo masu kama da juna. Akwai aya ta farko da ta zo a cikin suratul Isra'i da Allah ke cewa wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Ita kuma wannan cikin suratul An'am Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Ita wannan ta An'am da Allah ke cewa wala taqtulu auladakum min imlaq, malamai suka ce Allah yana magana ne da wanda dama shi talaka ne, ba shi da kuɗi. Kaga mutum ba shi da ko sisi, kuma abin haushi ko turanci bai iya ba, ba zai iya maka turanci minti 5 ba, wai shi ma ya zama bature, wai mata shi yara biyu za ta haifa, daga biyu nan ba za ta ƙara ba, wai saboda idan gari ya waye in ya dawo sallah asuba zai kwanta ya bacci cikin munshari, yara ba za su dame shi ba, yara da bai ma iya faɗan disturbance ɗin ba, wai yara za su dame shi, za su yi menene. Sannan kuma ga kuɗin makaranta da ake biya, ga gidan haya ma in kana da yara da yawa ba za a ɗauke ka ba. To wannan da kai Allah yake magana da ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin, saboda anatomy da Allah subhanahu wataala ya na ɗan adam, ita mace Allah ya yi anatomy ta ne cewa za ta dinga conceiving a regular interval, za ta dinga ɗaukan juna biyu, za ta dinga ɗaukan ciki. Idan kai distorting wannan wato physiology ɗin da Allah subhanahu wataala ya yi mata, to ka lalata lafiyarta, sannan kuma ka kashe ƙwayayen da Allah subhanahu wataala ya halitta a cikin mahaifanta wanda Allah zai yi ‘ya'ya da su. Saboda haka ka saba ma Allah, kai ma ka kashe wato yara saboda tsoron talauci. Shi yasa a nan An'am sai Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. Sai Allah ya fara kawo ku da kuke tsoron talauci, sai Allah ya fara kawo ku, sai ya ce mu ne za mu azurta ku da su yaran da kuke tsoron za su janyo muku talauci. A can kuma cikin suratu Isra'i da Allah subhanahu wataala yake magana da wanda dama su masu kuɗi ne, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin. Shi dama yana da kuɗi, wani ma zaka ga tsohon ciyaman ne, wani darakta ne a ma'aikata, wani alhaji ne babba, wai amma zaka gan shi da katon gida, an rufe gidan da ɗakin, an ƙara ɗora wani, an yi ɗakuna sun fi guda 18 a gidan, amma wai yaran shi guda uku ne, saboda idan suka wuce haka za su dinga hana shi bauchi kuma za su kawo talauci. Wannan shi ne Allah subhanahu wataala ke magana a kan shi na cikin suratul Isra'i din kenan, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, kada ku kashe 'ya'yanku domin tsoron talauci. Sai Allah ce nahnu narzuquhum, su 'ya'yan mu ne za mu azurta su. Duk wani yaro da ka gani a duniya, kowane jariri da kowane yaro da ɗan shekara 1 da ɗan shekara 2 da ɗan wata 1 da wanda aka haifa yau da wanda za a haifa gobe, arzikin shi yana hannun Allah subhanahu wataala ne. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Hud, wa ma min dabatin illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullu fi kitabin mubin. Babu wani abincin ɗan adam da yake ratayu a wuyan wani. Mun faɗa satin da ya gabata, zaka ga uwa da Allah subhanahu wataala ya sa lactation a jikinta, ita ce wato take ɗauke da ruwa da abinci da magani da jariri zai sha lokacin da aka haife shi. Sai ta tsuguna ta haifa jariri yau kuma ta mutu yau, kuma Allah ya raya jaririn har ya zama alhaji. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan yana nuna maka cewa ashe ciyar da shi da shayar da shi da lafiyan shi ba a hannun uwan yake ba, yana hannun Allah ne madaukakin sarki. Saboda haka duk wani ɗa da ka gani naka ne ko kuma na ɗan uwanka da ka ɗauko kake riƙewa, wallahi tallahi Allah ne yake azurta shi, Allah ne yake ciyar da shi. Shi yasa Allah ce nahnu narzuquhum, sai ya fara kawo su a cikin suratul Isra'i, mu ne muke azurta su wa iyyakum, da ku da kuke tsoron talaucin, ku kuma nan da kuke talakawa kuke tsoron 'ya'yan. Sai Allah ce nahnu narzuqukum, mu ne muke azurta ku wa iyyahum, da su din yaran da kuke tunanin su suke kawo muku talauci. Sannan kuma idan ka zo ka kalla, idan ka ajiye wannan, ka zo ka kalla abubuwan da suke faruwa a duniya, A duniyance ma babu, wato population baya kawo talauci. Idan ka kalla tax da ake biya, wato haraji da ake biya a Australia, a Canada, a America, yawan yaranka ƙarancin harajinka. The higher the number of your children, the lesser of your abin nan tax, ƙarancin yaran da zaka biya, saboda su suna neman population. Me yasa? Saboda an san a duniya cewa population ƙarfi ne. Duk lokacin da kuke da yawa, kuke da number, kuna da ƙarfi. Shi yasa yana daga cikin future wato preference da aka yi, super power na duniya wanda za su zama mafiya ƙarfi a duniya nan da shekara 20 su ne China da India. Me yasa? Saboda suna da ƙarfi na yawa, suna da ƙarfi na al'umma. Lokacin da Muhammad Gaddafi yake da rai, da yake yi ma tsohon shugaban ƙasan China wato abin da shi ya ɗauka rashin kunya, sai ya ce to idan ya matsa mishi zai turo ma kowane mutum ɗaya na ƙasan Libya, zai turo mishi soja 10, shi kuma shi kanshi Gaddafi zai turo mai soja 5,000. Ya kake ganin faɗin zai kasance? Wannan yana nuna maka wai irin ƙarfi da suke da shi na population a duniya. Yanzu idan ka kalla, na ka ce maka super power, in dai na gaskiya da gaskiya ne, ba na media da formality ba, su wane ne? Za ka samu ba zai su wuce China ba, ba su wuce wato Indian ba. Saboda menene? Ƙarfi na population. Planet da muke da su, kamar wanda suke karanta geography, za ku ga ana karanta da mu cewa muna da planet guda bakwai ko guda takwas ko guda tara. Yanzu an samu wani mai kuɗi a wato America, ga wanda suka kalla BBC kamar satin da ya wuce, za su ga firan da aka yi da shi. Yanzu ya cire daloli, miliyoyin daloli ya bayar, an tafi ɗaya daga cikin planet, an je ana bincike, ana gwada yashin wajen da duwatsun wajen da iskar wajen, saboda yana so zai fara yanka fulotai, saboda ya gano wannan duniyar ta cika, mutane sun yawa. Kun ji wani rashin hankali. Allah ya tara mushi kuɗi, kuɗi ya yi yawa. To amma sai ya gano akwai matsaloli guda uku, saboda shi ba musulmi ba ne. Matsala ta farko shine ya yarda cewa duniyar nan akwai ranar da za ta tashi aiki, akwai ranar da za a hura ma duniyar nan usur, kamar yadda kake gani yan ƙwallo suna tsakiyar ƙwallo, za a hura musu usur, a ce shikenan an tashi, fififirit ta kare. Wallahi haka duniyar nan za ta tashi. Allah ya ba mu labari, haka ne ko ba haka ba ne? Allah subhanahu wataala ya gaya mana akwai mala'ika Israfil. Maza sallallahu ya faɗa a hadisi ingantacce, ya je ya ɗauka wannan ƙahon da Allah subhanahu wataala ya ɗora mishi, ya sa a bakin shi, ya ja numfashi, yana jiran kawai Allah ya ce ya hura ne ya hura. Ranar da ya hura, wanda ya tafi ba zai kai ba, wanda ya fara ba zai gama ba, wanda yake yi ba zai kare ba, duniya za ta tashi, shikenan an gama, an hura ma duniya usur. Ba musulmi ba ne shi, amma ya san cewa wannan ranar tana nan zuwa, ranar da duniya za ta tashi. Saboda haka wannan matsala ne. Ya za a ce duniyar ana jin daɗinta, ga kuɗi an tara, ga kwalta an yi, ga komai, sannan kuma a ce duniya za ta tashi? Saboda haka shi yanzu zai canja wannan duniya, daga wannan planet ɗin zai koma wata. Saboda haka zai ma je ya kama ya gyara area, ya fara sai da fulotai, wanda kawai za a je a fara gine-gine a koma wannan duniya. Wannan shine matsala ta farko. Sannan matsala ta biyu shine kayan mugunta sun yawa a duniyar nan yanzu. An yi wuƙaƙe, an yi bindigu, an yi bama-bamai, kai akwai nukiliya ma wanda za a iya harba ma al'umma mai tarin yawa ta tashe su aiki. Saboda haka shi ya san cewa duk da cewa America da Iran da sauran ƙasashen da suke da nukiliya sun yi signing agreement cewa ba za su wato harba wa'innan makaman kare dangin ba, amma ya san cewa wata rana za a iya samun bacin rana da za a harba wa'innan makaman, kaga za a lalata duniya kenan. Wannan shine matsala ta biyu shi da yake ganin cewa dole duniyar nan a bata aje a kama wasu fulotan a yi wani sabon gini. Sannan matsala ta uku, wanda ita ce muhallin shahid, population ya yi yawa, population yana growing, mutane suna yawa. Sai kaga mutum kawai ya zo ya haifa 'ya'ya bakwai, ya haifa 'ya'ya takwas. This is illogical, insensical, nonsensical and uncommonsensical. Saboda haka shi kawai yanzu duk wanda yake da kuɗi ya tanaji kuɗin shi, zai fara sai da fulotai a wata duniya daban. To Allah ya raka taki gona, mu dai muna nan, daga nan sai kabari sai aljanna insha Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? To kuma shi ma ya san magana banza yake yi. To in zaka bar duniya nan, ta ina zaka bi? In ka je can da kai da wa zaka zauna? Mun fahimta ai. Amma Allah shahidi a nan shine population abu ne wanda baya kawo talauci, ba kuma ya eradicating talauci. Daga cikin methodology na poverty alleviation babu talauci a ciki. Idan kana da 'ya'ya 10, a ku kalla kakanninmu mu gani, ai la taslu hadhihi al-umma illa bima saluha biha awwaluha. Yanzu duk wanda zai baka labarin kakashi ko kakan shi, zaka samu cewa kana da kaka, zaka samu tana da 'ya'ya takwas ko tara Wata ma ita kaɗai sai ta haifa 'ya'ya 10. Idan za ka ba da labarin babanka ko kuma kakanka, sai ka ga a gidansu an haife su su 15 ko 20 ko ma 25, amma kuma sun yi rayuwa cikin imani da wadata da musulunci, ba su rayuwa ta talauci ba. A ina aka samo wannan maganar na cewa wato yawan haihuwa tana kawo talauci? Wannan an samo shi ne a hadisun ra'asi, hadisi na Yahudawa, wanda dama su makiya Allah ne, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon sallallahu ya ce ku aure, ku haihu, ku hayayyafa, in yi alfahari da ku ranar alkiyama. Allah subhanahu wataala ya ce ni ne nake ɗauke da arzikin kowa, ni nake azurta shi, arzikin kowa yana hannuna. Su kuma sai suka ce a'a, yawan haihuwan 'ya'ya yana kawo talauci. To yanzu ya rage maka kai mai saurare, ga tsarin da Allah subhanahu wata'ala ya yi. Abin da yake alleviating talauci shine bin dokokin Allah. Allah ya ce a dinga yin zakka. Idan ana fitar da zakka yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi, za a zabura a rabu da talauci. Idan ba a yin zakka, aka ce za a dinga ko 'ya'ya ɗaɗɗaya za a dinga haifa. To idan 'ya'ya ma suna kawo talauci, me yasa goro ya zama talaka? Ai wannan abu ne wanda yake mai a fili. Ba shi da ɗa ko ɗaya, tuwo ma na babansu na gidansu yake ci, amma kuma sai ka same shi ba shi da ko sisi, ya ma rasa yadda zai yi. Ɗazu da asuba na fito, na je zan siyo ruwa a wani shago, sai ga wani goro ya fito daga ɗakin shi, ya zo ya ce akwai biredi, aka ce ba biredi, biredi ya ƙare. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce akwai cincin, aka ce ba cincin. Ɗazu ɗazun nan aka yi wannan. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya tafi. Da ya tafi ya ga dai kai saurin nan fa ya zama dole, sai ya dawo ya ce wai me kake da shi na ci ne? Ya ce shi ba shi da komai sai costa. Kun san me ake ce ma costa ai? Irin kamunan da ake dama jarirai. Ya ce ba ni guda biyu. Shi a bashi kostan. Kostan aka ce mai to ai sai an dafa da ruwan zafi. Ya ce shi haka kawai zai je ya sa ruwan sanyi ya kaɗa ya sha, saboda tsabagin talauci da rashin gata, kuma ba shi da aure, ba shi da yaro ko ɗaya. Wannan ne yake nuna maka cewa yawan 'ya'ya na kawo talauci, yawan 'ya'ya baya kawo talauci. Saboda haka wannan idea ce ta banza. Sannan kuma abu na biyu shine duk wannan fibroid ɗin da kake ganin ana yi ma mata operation a kan shi, wallahi ba wani abu yake kawo shi ba sai wannan family planning ɗin da ake yi. Saboda Allah subhanahu wataala ya yi mahaifan mace yadda za ta dinga haihuwa, kai kuma ka je ka samo wani magani ka yi distorting ɗin wannan physiology ɗin. Saboda haka sai ya dinga creating mata unwanted cells a cikin mahaifanta. Kafin ka ce menene sai ka ga fibroid ya zo ya yi yawa. Kafin ka ce menene sai a ce sai an mata operation, sai an yanke. Kuma daga ƙarshe ita ba lafiya, 'ya'yan ba lafiya, talaucin da kake gudu, kuɗin da zaka dinga sai ma yara kwasta ka biya musu kuɗin makaranta, ka ɗauka ka kai ma wani abin nan, wani likita ya mata operation kuma a yanka ta. Yanzu ba ta da lafiya, ba 'ya'ya masu lafiya, babu kuɗi, babu baɗinu. Allah ya kiyaye. Abu na ƙarshe a wannan nukuta ɗin shine shi abin da malamai suka yi magana akan family planning, ana yin shi ne kawai idan akwai lalura guda biyu. Lokacin da ya zama cewa mace lactation ɗin da Allah ya sa maka kaso 80 cikin 100 na mata, ita ba za ta iya yi ba. Saboda ka'ida da Allah subhanahu wataala ya ma mata shine idan mace tana shayarwa, to har lokacin da za ta gama shayarwa ba za ta ɗauka ciki ba. Wannan shine wato kaso 80 cikin 100 na mata. Idan ya zama ita ta fita daga wannan kaso ɗin, tana shayar da yaro kuma za ta iya ɗaukan ciki, yaro watan shi 7 an haifa mishi ƙani, sai ya zama wancan bai samu isasshen shayarwa ba, an haifa wani, sai ya zama abin akwai mushakka, sai ka yi family planning na child spacing, abin da ake cewa tazarar haihuwa. Ya zama an samu shekara 1.5 ko shekara 2, ai ya isa aiko tsakanin wannan yaron da wannan yaron. Malamai suka ce wannan babu laifi. Amma idan ya zama cewa dama ita in tana shayarwa ma ba za ta iya conceiving ba, to ba maganin family planning. Idan ka yaka ka shiga wala taqtulu auladakum min imlaqin. Allah ya sa mun fahimci wannan. Sai magana na biyu, akwai matan da suke da wani irin heart disease wanda duk lokacin da ta yi conceiving, to wannan conception din zai iya kawo hatsari ma rayuwarta, za ta ma iya mutuwa. To wannan shine kawai za a iya zuwa a yi mata family planning na battan, irin wanda ake ce ma family planning ne ha'i, wanda za a yi mata wanda ba za ta ƙara haihuwa ba, a juya mahaifanta. Saboda ita yanzu in ta ɗauka ciki, wannan yana yi ma rayuwarta barazana. To yanzu saboda a ceto rayuwarta sai a ce za a yi family planning. Wannan shine exception na biyu. Sannan sai na uku, wacce Allah subhanahu wataala ya mata jarabawa, ba za ta iya wato haihuwa da kanta ba, Duk lokacin da za ta haihu sai dai a yi mata operation. Duk lokacin da za ta haihu sai a mata operation. An yanka can, an yanka nan, an yanka can, ya zama duk an gama yayyanka ta. Sai likita ya ce maka to yanzu ba next time babu kuma inda za a ƙara yankawa, idan ta yi conceiving sai dai ta mutu. To yanzu kaga an samu lalura, sai a ce za a conception. Amma hakanan kawai wai kai bature, kai yaya uku kawai za ka haifa saboda kada kai talauci ko kuma saboda kada ka fada talauci, ka shiga cikin wannan ayin, ka saba ma wasiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum, da kuma yake cewa wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah ya sa mu dace. Sannan sai wato abu na huɗu da Allah ya ce Allah tushriku bi shay'a wa bil walidayni ihsana wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Sai ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kada ku kusanci alfasha, abin da ya bayyana da abin da ya ɓoye a cikin alfasha. Menene alfasha? Malamai da yawa suka ce abin da ake ce ma alfasha shine zina. Sannan shi Allah subhanahu wataala da ya tashi magana sai ya ce kada ku kusanci alfasha din, wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kada ma ku kusance ta. Mata ta zo shagon ka siyan kaya, ta samu waje ta zauna kuna washe baki kuna dariya, alfasha ne. Yariyar ka za ta yi aure, yaron ya zo ya ɗauke ta a mota ko a mashin a tafi wani waje, wai za a je a sha askirim ko kuma za a je a hau lilo, alfasha ne. Pre-wedding pictures da ake yi, saura sati 2 za a yi aure, a je wajen mai ɗaukan hoto a sa riguna waɗanda suke nuna jiki, shi ya taɓa jikinta, ya zai taɓa jikin shi, a ɗauka hoto, alfasha ne. Shi ma mai ɗaukan hoton ya yi alfasha. Kai da kake da Facebook account kana scrolling sai kaga an sa hotunan, sai ka buɗe ka zara ido kamar mazuru kana kallo, kai ma ka yi alfasha. Kana da Twitter account, kaga wani ya sa irin wannan pre-wedding pictures ɗin, sai kana kallo, wataƙila ma kai saving ko kai forwarding, ka yi alfasha. Idan kana da wato ko ma wani irin social media account ne, sai kaga irin wa'annan hotunan ka zauna kana kallo, ka yi alfasha. Kawai haka kurin, menene alakanka da wance? Ita ba matarka ba, ita ba kanwarka ba, ita ba kanwar mamanka ba, ita ba kanwar babanka ba, wai menene alakanka da ita? Wai customer ta ce. Shikenan sai ka ansa number da sai ku dinga magana a WhatsApp, ana chatting, haka na ma zuwa kila gidansu. Wannan alfasha ne. Haka kurin ba siɗi ba saɗaɗa, menene alakanka da wance? Wai ƙawata ce. Ba kwa ji irin wannan wani maganin? Wai namiji wai ƙawan mace. Wallahi tallahi alfasha ne. Haka kurin ba siɗi ba saɗaɗa, kawai ka zo za ka shiga mota, ga mata su huɗu, ga maza su huɗu, maimakon kowa ya zauna a sau na daban-daban, sai a zo a yi wake da shinkafa, mixture and compound. Wannan shi ma alfasha ne. Haka kurin ka ga wata ta zo wucewa, ta yi shiga wata ba shi da kyau, wai sai ka kalle ta, wai an ce ai kallo ɗaya aka ce ne shi ya halatta, amma sauran kallon ba mai sunan shi salon karan haramun ne. Shikenan sai ka ce bari kai ɗaya kwakwara. Wannan ɗaya kwakwaran da kai kayi alfasha kuma ka shiga cikin tsinuwa. Mun fahimta ai. Ka kalla a waya, kallon irin fina-finai da ake yi, fina-finan Hausa da na Yarbawa da na Inyamurai da na Turawa, ko ma wani iri ne, ka ga namiji da mace wai suna rawa, wai kana kallon Indian film ko kana kallon Hausa film ko Nollywood ko ma menene, wallahi tallahi shi ma alfasha ne. Allah subhanahu wataala ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Ka bar matarka haka kurin, ba bincike, ba ka'idoji, ba dokoki, alfasha ne. In kin ga za ki je unguwa ki tafi, ni ba sai kin tambaye ni ba. In abu ya faru a makota ba sai kin tambaye ni ba. Mata su shigo su uku, kana zaune a falo saboda kai dolo ne, su shige uwarɗaka ai tafira ana dariya baka san me ake cewa ba, alfasha ne. Wallahi tallahi gulma suke yi. Duk wa'annan abubuwan duk sun shiga cikin wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. To ballantana kuma wanda shi kuma zai je ne wato ya ma je wato babban alfasha din, wanda shi ba ma kusantan alfashan yayi ba, a'a zuwa yayi ya je ya samu yarinyar mutane aka yi zina. Idan kuka yi zina to ku kun tashi aiki, ka ci bashin da sai ka biya, kana da uwa, kana da yaya, kana da kanwa, kana da mata, kana da wato ainihin ya, wallahi tallahi sai an rama. Saboda haka mawaƙi ce inna zina dainun fa in aqratuhu kana alwafa min ali baitika fa'alami. Ka sani cewa ita zina bashi ce, idan ka je ka ci wannan bashin Sai ka biya da iyalan gidanka. Saboda haka ka sani, idan ka je ka biya ₦100 ne ka yi, za a zo a gidanka a kyauta. Idan ka je ka shiga ɗaki ne ka yi, za a zo cikin katanga gidanka a yi. Kuma daga lokacin da aka yi, ka samo wato wani catalyst da zai impairing din generation ɗinka gaba ɗaya, ka lalata salsalarka, ka lalata tarihin gidanka. Wannan ne dalilin da ya sa sai ku ga a ƙarshe ana haifan 'ya'yan da suke zama ma iyaye tashin hankali, ana haifan 'ya'yan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisi, an talidal amata rabbataha, kaga baiwa ta haifa uwar gijiyanta, kaga ɗa shine a gaba, iyaye a baya. Ba kwa gani a kasuwa mutum ya sako 'ya'yan shi a gaba, su ne a gaba, shi yana baya, sai abin da suka ce suna so. Mutum ya zo kasuwa da 2,000, yaro ya ɗauka rigar 10,000, ya ce ko a sai mushi ko kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, ai tashin hankali. Shi baban ba zai yi ma yaron tsawa ba, wai sai dai ya zo wajen shi kuma mai shagon wayarin. Ba kwa gani haka yana faruwa? Wai yana roƙonka don girman Allah ka taimaka ka siyar mu, wallahi tallahi tare mun da hankali zai ya kashe ka. In ni ne ma na fasa sayarwa 10,000, wallahi sai na ƙara kuɗi. Da yaro da uba, wa ya kamata ya bi wani? Wa ma ya ce ka ɗauko shi ka kawo shi kasuwa? Kai haka aka maka lokacin kana yaro, babanka duk abin da ya so ya kawo maka gida, ko kana so ko baka so ya zama naka. Haka ne ko baka ba ne? To amma wai yanzu an zo 24th century, akwai freedom, an ba yara dama su abin da suka ga dama. To shikenan za su sa maka hawan jini kuma ka mutu, ba ruwansu da kai, ba za su maka addu'a ba, ba za su maka sadaka tijariya ba, kuma kana ku zauna a kabari suna janyo maka bala'i. Allah ya tsare mu. Me ya janyo haka? Saboda abubuwan da muke yi lokacin muna da ƙananan shekaru. Kana ganin kai yanzu matashi ne, zaka je a wannan ai bazawara ce, ka je ƙofar gidan su wancan ka yaudare ta, ka je ƙofar gidan su wancan ka yaudare ta, ka sa credit na 400. Duk wa'annan abubuwan da kake yi, wallahi bashi kake ci, sai ka biya wallahi 30 kafin ka bar duniya. A ai ni ba ma na taba jikinta, kawai zuwa nake yi ana dan fira dai, ana rage dare. Za a rage dare da 'ya'yanka, za a rage dare da kanwarka, wallahi tallahi sai a rage dare da ma wataƙila ko kanwar mamaka ko kanwar babanka. Allah ya kyauta. Saboda haka shi mumini mai imani abin da ake so ya zama shine ana so ya zama wato ainihin wato mai kishi, saboda kishi siffa ce mai kyau. Akwai ayoyi waɗanda suka magana akan haka da yawa, da Allah ke cewa qul inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghy bighayri al haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Wannan suratul a'raf kenan. Ku duba girma da hatsari na shirka, amma saboda hatsari na alfasha, Allah subhanahu wataala a wannan aya sai da ya fara kaddamar da alfasha kafin ya kawo shirka. Allah subhanahu wataala sai da ya ce innama harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bighayri al haqqi, sannan sai ya kawo shirka ya ce wa an tushriku billahi ma lam yunzil bi sultana. Haka ya faɗa a cikin dai wannan sura al'am. A wani waje yake cewa wa dharu zahiral ithmi wa batina. Imam al-Bukhari, Imam Muslim sun fitar da hadisi, hadisin Abdullah bin Mas'udin, Allah ya dada shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ahadin aghyaru min Allah, babu wanda yake Allah subhanahu wataala kishi. Min ajli zalika harama al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Saboda wannan kishin da Allah subhanahu wataala yake da shi, shi yasa ya haramta alfasha, abin da ya bayyana a ciki da wato abin da ya boyu. Hadisin Sa'ad ibn Ubada, Sa'ad ibn Ubada yake cewa law ra'aitu ma imra'ati rajulan la darabtuhu bis-sayfi ghayra musfah, فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أتعجبون من غيرة سعد؟ فوالله لأنا أغير من سعد والله أغير مني، من أجل ذلك حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. سعد ابن عبادة yake cewa wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, da zan ga wani sun jero tare da matana, da sai na sa takobi na sare wuyan shi. Wannan labari sai ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu da ya ji wannan labari, manzon Allah sallallahu sai ya gyara zama, ya ce ah, kuna mamakin kishin Sa'ad ne? Ya ce to wallahi tallahi babu wanda ya kai Allah subhanahu wataala kishi, sannan kuma ni na fi ma Sa'ad kishi. Kun ji kishin Sa'ad ba? Ya ce idan ya ga wani ya jero da matar shi sai ya sa takobi ya sare wuyan shi. Manzon Allah ce to ni na ma fi shi kishi. Ya ce kuma Allah ya fi ni kishi, saboda haka ne ma Allah ya haramta alfawahish ma zahara minha wa ma batan. Kana da yara 'yan mata shekara 15, shekara 16, shekara 17, amma gidanka a buɗe yake da yaran makotanka, da yaran ƙannanka, da yaran yayyanka. Wani ma ilmajiri ne, wani ma shi kawai ɗan layi ne. A shigo gidan a zauna a kalli daɗin kowa, Da kwana 90 ga yaranka duk suna zaune, alfasha ne, baka da kishi, ba ma ka da alamar imani, ga matanka kuma a zaune. Manzo Allah sallallahu ya ce akan ƙofar aljanna an rubuta cewa haramun ne mara kishi ya shiga cikin aljanna. Kai ka bar matanka kawai, wai wannan ai kaninka ne, ai kanina ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Shikenan sai ya zo gidanka, sai ya zauna da shi da matarka awa ɗaya awa biyu ana fira, kai kana can falo kana zaune, ka zama shashasha, ka zama sususu, ka saba ma Allah subhanahu wataala. Wannan alfasha ne. Ba a hana kanin ka ya shiga gidanka ba, ba haramun ba ne, amma ya zama cewa akwai wato akwai iyaka, akwai shinge. Kai hatta ma lokaci yayi? Na'am. Hatta ma 'ya'yanka waɗanda suke kai ka haife su, akwai lokaci da Allah subhanahu wata'ala ya haramta musu shigo gidanka kai tsaye. Gashi a cikin suratul Nur, mai Allah ya ce? Ya ce liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu al-hulma minkum, sai ce mene? Thalatha marratin min qabli salati al-fajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira wa min ba'di salati al-isha. Allah ce thalathu awratin lakum. Idan za su shiga gidanka, ɗanka ma a wa'innan lokacin, to haramun ne shiga sai in ya nema izini. Kafin sallar asuba, da lokacin da ake yin baccin rana ake yin kailula, da kuma bayan sallar isha'i. Duk wannan lokacin idan yayi, to kan ɗanka ma kai ya shigo inda kake, inda ya kai munzilin mafarki sai ya nema izini. To ina ga kuma ɗan makoci, ina ga kuma ɗan ƙaninka ko ɗan yayanka ko kuma schoolmate. Mun fahimta ai. Wani ma saboda lalacewa, wai matarka sai ka ce hajiya wannan waye, wai sai ta ce wai customer ta ne, wai customer, wai tun daga kasuwa wai ya zo har gidanka, ya wuce ƙofar gida, ya shigo har cikin gidanka, kuma wai kai lafiya lau, babu abin da kake ji. Idan aka baka kwangila ka nemo shashasha, in ka samu wannan shine shashasha nan ba ɗaya. A'a, kishi alama ce ta imani. Sa'ad ibn Ubada ya ce in na ga wani da matana sai na sare wuyan shi. Aka ba manzon Allah labari sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni na ma fi shi kishi, Allah kuma ya fi ni kishi, saboda haka ne ma ya hana alfasha ma zahara minha wa ma batan. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Na'am.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ɗaki mai albarka, muna masu roƙon shi Allah rahama da kake bayan a wannan wata. Ya Allah, kai mana rahama, ka karɓi ayyukanmu, ka sa mu gama duniya lafiya. Kamar yadda muka sani, wannan masallaci yakan yi amfani da wannan dama ta wannan lokaci wurin neman gudunmuwa mu dukkan mu gaba ɗaya don kula da wannan guri da tsaftace shi da kula da shi da karatuka duk abin da yake buƙata. Wannan abubuwa ba su yi wa sai mun sa gurguran abin da Allah ya yi da wannan dukiyoyinmu don mu ga wannan abubuwa sun tafi yadda ya kamata.
Na'am.
Kuma ga shi wata ya ƙare, asusun masallacin ya yi ƙasa da yawa domin akwai sattuka a baya wanda marayu aka ba da dai sauransu. Kuma akwai abubuwa suke a kan masallaci na isani wanda gaskiya suna da matuƙar muhimmanci don ci gaban wannan guri. Muna fatan uwa da ku kowa zai abin da zai iya saboda Allah. Mun sani cewa wannan wata ne mai albarka, mai rahama da ake rinnin kalada da ya kamata bai su ƙara kusantar Ubangiji. Gashi watan ya fara kaiwa gangara. Muna fatan Allah ka mana dacewa duniya da lahira. A taimaka saboda Allah, a ba da da girman Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Abu guda biyu na ƙarshe a wannan wato bagiri na la taqrabul fahisha ma zahara minha wa ma batan shine wato ainihin kyamata auratayya, kyamata aure ko kuma kyamar aure ko tunanin cewa aure yana kawo talauci ko tunanin cewa aure yana wato lalata karatu ko yana ruguza fico. Shi ma wannan kusancin alfasha ne, ka shiga cikin wala taqrabul fahisha ma zahara minha wa ma batan. Kaga wato abin da magabata suke faɗa shine la taslu hadhihi al-umma illa bima salaha biha awwaluha. Wannan al'umman ba za ta taɓa tsira ba, ba za ta taɓa samun maslaha ba sai ta bi irin hanyar da magabata suka bi suka samu tsira suka samu maslaha. A da za ka ga cewa an ɗauka aure wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin rayuwa. Idan mutum yana da yara mata, shekara ba da sun kai wani shekaru da ya kamata a ce suna gidan mijinsu, zai bi da hanyar da ya kamata ya bi ya ga cewa ya nemo musu miji ya aurar da su sun huta. Idan yana da yaro namiji, zai yi ƙoƙari ya ga ya bi da hanyar da ya kamata ya bi ya koya mishi ilimi, ya koya mishi sana'a, da ya kai lokacin da ya kamata ya aure sai ya aure. Amma wannan zamanin sai aka ƙara komawa irin wancan magana da muka yi lokacin da muka yi magana wala taqtulu auladakum min imlaq, sai ake ganin cewa yana daga cikin abubuwan da suka kawo talauci akwai aure a ciki. Sai ga mutum namiji ya kai shekara 25, shekara 30, shekara 35, shi yanzu ba magana aure ba ne a gaban shi, aure baya cikin ajandan shi. Kuma baban shi da maman shi da yayan baban shi da kanin baban shi da malamin su duk suna da rai kuma suna kallon shi, kuma su ma ba su da matsala. Saboda yanzu shi aure opportunity ne, ba wai buƙata bace ta rayuwa. Amma kuma ya je gidan wannan budurwan, ya je gidan wannan bazawaran, ya mamata wannan magana, ya kalla wancan, ya saurari wannan, duka wannan duk ba matsala ba ne. Wannan kusantan alfasha ne. Saboda abin da Hausawa suke cewa, in dai ruwan sama yana zubowa to ciyawa ko baka shuka ta ba sai ta fito. Wannan magana haka take. Idan kana da yaro, wajibi ne ka koya mishi ilimi, wajibi ne ka koya mishi sana'a. Idan ya kai shekara 17 ko ya kai shekara 18, ka nemo mata ka mishi aure. Haka ne ko ba haka ba ne arama? Eh, yanzu ana yi? Ba a yi. Amma 'yan shekara 17 da 'yan shekara 18 suna zuwa taɗi ko ba sa zuwa taɗi? Sai ka ga yaro, wannan na ga wani yaro a ƙofar gida, na kalle shi na ga shi ko gemu ma bai da shi, ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, wai ya zo taɗi ne. Na ce kai mai ka zo yi? Wai ya zo wallahi wajen wata ne. Na ce ka zo wajen wata? Ya ce eh. Na ce a kai ba na san ka a makaranta kaza bai? Ce eh shine. Aji nawa kake? Wai SS2 yake. Wai ɗan SS2 ne kuma ya zo wajen wata. Yanzu da za ka yi wa baban shi magana, sai ce yana so in ya gama SS2 zai je ya yi IJMB wata 18, sannan ya je ya yi digiri shekara 7, sannan ya yi sabis, sannan ya ɗanyi aiki na shekara 5, sannan a mai mata. Ko ba haka muke yi ba? Wannan kai ma ka kusanci alfasha, yaron ka zai je ya ɗauko maka magana. Wannan ta ɓangaren maza kenan. Ta ɓangaren mata kuma dama ba a magana. Mace shekara 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, wai kuma har yanzu kana jira wai sai miji ya zo ya nemi aurenta wai sannan ka aurar da ita. Bayan ga ladan ɗin masallacinku ko kuma limamin masallacinku, wataƙila matar shi ɗaya ko kuma ba shi da mata, sai ka je ka ɗauke shi ka ce ladan ni abin da nake so kawai da kai shine ka ba da sadaki ₦20,000 na baka yarinyar nan. Ko haka ne ko ba haka ba ne? Na haka haka ba abu shari'a ba? To ka gani yanzu ga ladan muna da shi, da ka ɗauko yarinyar ka kawo mai ka ce ladan fi sabilillahi sadaki kawai zaka biya, zai ansa ko ba zai ansa ba? Ladan zaka ansa ko ba zaka ansa ba? To ka gani ko?
Ga Malam Yunusa, matan shi biyu, idan ka ɗauko mai ka kawo mishi, kaga ka more, ka ba ƴarka Alaramma, ka ba ƴarka liman, ka huta. Amma kana zaune wai kana jira sai wani ya zo. A'a, ba haka magabata suke, haka magabata suke yi. Shi yasa yaran suka fanɗare. Wai sai kaga wai yaro, wai baban shi ce ga wacce zaka aura, sai ce a'a. Wai mutum yana Yobe, wai sai ya je ya nemo yarinya a Kebbi, ko kuma mutum yana Maiduguri, wai sai ya je ya nemo yarinya a Lagos, wai ita zai aura. Kaga ai permutation and combination din yayi faɗi da yawa. Ba musulunci bai haramta ba, amma akwai hatsarori da matsaloli da suke shiga da yawa. Daga ƙarshe ba a san dangin shi ba, ba a san tarihin nasaban shi ba, sai ya zo ya gudu ya bata da 'ya'ya huɗu, 'ya'ya biyar. Ba irin cases da ake samu ba kenan. Amma an ka ɗauka ƴarka ka ba ɗan ƙaninka, ko ka ba ladanin masallacinku, ko na'ibin ladan, ko liman, zai gudu? Ba zai gudu ba. Saboda haka kai zaka je ka nemo ma 'ya'yanka mata. A ka fi Sayyidina Umar ibn Khattab ne, mutum na biyu a cikin kalifofin manzan Allah, ɗaya daga cikin wanda aka musu albishir da aljanna. Yar shi Hafsa zuwa yana nemo mata miji, ko ba haka ba ne? Da ya zo ya samu Sayyidina Abubakar ya ce ina so ka aure, ya samu Sayyidina Usman ya ce ina so ka aure yata, ya ce a bani buƙata. Bai ji haushi ba, ya tafi wajen Sayyidina Umar, afwan, ya tafi wajen Sayyidina Abubakar ya ce ina so ka aure yata Hafsa, ya ce sai ya shiru bai ce mai komai ba. Sai ya ce to ni wannan ma abin sai bata min rai. Shirin ma da ya bai ce komai ba sai bata mai rai. Daga ƙarshe sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya zo ya nemi aurenta. Sai ya ce lokacin da ka zo ka min magana, na ji manzo Allah sallallahu alaihi yana maganin zai nemi aurenta, shi yasa ban ansa ma ba. Amma ba zai bai halatta in fallasa asirin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, tunda bai ce in ba da labari ba, sai ne shiru. Shi yasa ka gaban ce ma a'a ba. Kuma manzo Allah zai iya fasawa, ni kuma yanzu in ce maka ina so, shi yasa ka ji na yi maka shiru. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema wato ya nemi aurenta. Yakka ta kai Hafsa ne bintu Umar ibn Khattab, zaujatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ko kai ka kai Sayyidina Umar ne? Idan kana da ya, ka je ka nemo mata miji. Idan baka nemo mata miji ba, ka gabar ta kai shekara 20, 25, 26, 27, ka cuce ta, ka kuma shiga wannan ayan wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Haka kuma samari su ma sai kaga kawai mutum shi ba ruwan shi, yana da mashin din hawa, yana da katuwar rediyo, yana da sana'a, amma ba zai aure ba, saboda in ya aure wa yana janyo talauci. Gidajen unguwarku wani gida ne na goro a ciki? Kaf ka je ka irga wani gida ne za a nuna ma a ce na goro ne. Za ka ga duka gidajen da gidan saman da ƙananan gidajen da manya duka na masu mata ne. Wani ma matan shi huɗu, amma kuma yana da gidaje guda biyar, yana da fulota a can, yana da mota a nan. Kai kuma baka da ko sisi. Daga ƙarshe ma za ka sauro, wataƙila kwasta za ka sha, ko ba haka ba ne? Saboda haka aure arziki ne, kowa arzikin shi yana wajen Allah subhanahu wataala. Gudun aure kuma kusantan alfasha ne. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Sai abu na biyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mana bayan wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan, sai ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada kuma ku kashe rai wacce Allah subhanahu wataala ya haramta a kashe ta sai tare da haƙƙi. Ba a kashe rai sai tare da haƙƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wato a cikin hadisi ingantacce, manzo sallallahu alaihi cewa la yahillu damu imri'in muslim yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah illa bi ihda thalathin: الثيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لدينه المفارق للجماعة. Haramun ne ka kashe mutum musulmi sai inda haƙƙi guda uku. Shine ma'anar illa bil haqq din. Shine a samu wanda ya taɓa yin aure ya yi zina. Ka taɓa yin aure aka kama ka kayi zina, aka samu cikakkun shaidu, to hukuncinka shine a kashe ka. Sannan na biyu shine duk wanda ya kashe wani a kashe shi. Yaro ne kawai ɗauka wuƙa ko ya ɗauka almakashi ko ya ɗauka sukundireba ya soka ma wani, shi ma sai a je a kashe shi. Dama ana shari'ar musulunci, sai a je a samu shugaba, shikenan sai shugaba sai yanke mishi hukuncin kisa, shikenan sai a kashe shi. Sannan sai wanda ya ridda, musulmi ne ya dawo ya ce shi ya kafirce ma Allah, ya kafirce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka tura mishi malamai suka tsaye mishi da hujja, suka tsaye mishi da dalili, aka mishi bayani ya ƙi ji, shikenan dama ana shari'ar musulunci, shikenan shi ma sai a kashe shi. Idan ba haka ba, idan ka kashe mutum ka tashi aiki, ka yi baran-baran da shiri da Allah subhanahu wataala, ka kwashe kayanka kamar yadda Hausawa suke cewa ka kwashe kayanka a gaban Annabi. Saboda Allah ya faɗa a cikin suratul Nisa'i, wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adalahu jahannam. Idan ka kashe mutum saboda kai kidnapper ne, ka yi kidnapping din shi, ka ce a kawo kuɗi ba a kawo ba, ka kashe shi, kai da aljanna har abada.
Ka zama ɗan wuta, ba ka ba gafara Allah subhanahu wataala. Saboda malamai sun yi matsaya ne guda biyu. Wasu suka ce idan mutum ya kashe mutum da gangan ba tuba kawai, ba maganan tuba, magana ne ta wuta kawai. Wasu suka ce a'a, yana da tuba. To amma dai ka kalli abin da aya ta ce, ya ishe ka abun tsoro, ya ishe ka wa'azi. Allah cewa yayi kowa ya kashe mumini da gangan sakamakon shi wuta. Haka Allah ta faɗa, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Idan ka kashe mumini da gangan sakamakon ka wuta. Mutum ne ya kai shekara 50, ya kai shekara 60, kuma yana da zuriya du'afa, wa lahu zuriyatun du'afa. Wataƙila yana da yara guda 11. A cikin yaran nan guda 11 babu ko kwara ɗaya da zai iya ɗaukar nauyin kanshi. Yana da ɗan shagon shi, yana riritawa da ɗan jarin shi. Ka zo ka rusa shagon, tashin hankali ya sa shi hawan jini ya kama shi ya mutu. Ka kashe shi, kai da aljanna har abada. Ka kwashe kayanka a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka kurin ka je saboda neman kuɗi, kana direban mota, ka ɗauko mutane ba burki, kuma ka san cewa ba burki, ka dinga taka mota a 140, ka je ka faɗa rami ka mutu, ka kashe mutane. Ka mutu ɗan wuta, sannan kuma ka kashe mutane. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Ka kira mutum ya zo gida, wai kaga ana rusa gidan sama, wai amma za a hau kan kwanan gidan saman kuma ana dukan kwanan, kuma ka kana ƙasa kana kallo, ya sullo ya faɗo a gaban ka kana gani ka kashe shi. In shi ba shi da hankali, in shi mahaukaci ne, kai ma mahaukaci ne dan uwan shi. Haka ake irin wannan gangancin. Sai kaga an zo an yi ɗakin, wai za a ɗora gidan sama, a zuba kankare yau da safe, wai gobe da safe a zo ana ɓara katakwayen. Daga ƙarshe sai kaga kankaren ya zubo ya kashe mutum uku, mushin huɗu. Abin ba da yake faruwa kenan. Kai ka kashe kanka da gangan, kai mai gidan inda saninka aka kai ma ka kashe shi. Kuma sannan idan mutum 20 suka yi mitin suka kashe mutum ɗaya, dukansu sun ana shari'a musulunci su ma za a kashe su. Idan kuma da gangan suka kashe, idan da gangan suka kashe su ma sun shiga cikin wannan ayan. Duk wani abu da za ka yi na sanadiyan ran mumini ya fita daga cikin mumini, to wallahi tallahi ka kwashe kayanka daga gaban Annabi, ba ka ba aljanna. Saboda haka idan kai shugaba ne, kai ƙoƙari ka zama mai lutufi, ka zai ƙoƙari ka zama mai sauƙi. Duk abin da zai ba zai tayar ma da mutane hawan jini ba, kai ƙoƙari ka emulating. Duk abin da zai tayar ma mutane hankali, kai ƙoƙari ka rabu da shi. Saboda wani shi baya ɗaukan furejo, wataƙila dama yana da BP, ya zo an kawo mai labari da tashin hankali, an ce an kore shi a aiki, ko an rusa mishi shago, ko an rusa mishi kasuwa, ko an mishi kaza. Kuma ga ce kai ba ruwanka, wai za ka je gaban Allah kai bayani. Za a je ranar alkiyama, za ka je gaban Allah kuma za ka yi bayani. Allah amma ba alƙali ba ne irin na high court ko kuma irin na supreme court. Shi Allah subhanahu wata'ala, wa in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah. Kuma shi Allah ba a zo mishi da lauya. Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allahu anhum yawm al-qiyamah. Ranar kiyama wa kai wani san kai saka kai ma Allah subhanahu wataala? Allah ba a kai mishi lauya, ba a ma Allah daɗin zance. Dama komai da aka yi yana gani, shi mai gani ne, yana ganin jaririyar tururuwan da take tafiya a cikin duhun dare a daji, kuma mai ji ne, yana jin karan tafiyar tururuwa akan dutse, kuma yana saman al'arshi saman bakwai. Saboda haka babu wani abu da ya boyan mishi. Duk abin da za a yi Allah subhanahu wataala yana gani. Akwai wanda Allah ma ba zai saurare shi ba ranar alkiyama, wallahi tallahi billahi. Daga kabari mala'iku za su zo su tasa shi sai wuta jahannama. Ba ku ji hadisin da maza su ne ba da labari ba? Idan aka busa ƙaho aka fito kabari, mala'iku za su zo su yi attacking din mutum, za su yi mishi tambaya guda huɗu, tambayoyin da sai ya ansa su sannan ma zai je filin kiyama. Ai zuwa filin kiyama ma screening ake yi, sai ka yi qualifying sannan za ka tafi filin kiyama. Wani shi daga fitowa daga kabari sai dai kawai a haɗa shi da mala'iku su je su jefa shi wuta, kuma su mai duka a wutan, kuma babu wanda zai ba su haƙuri. Su mala'iku ba sa jin magiya, ba a filin. Kamar yadda ka san cewa idan ka kai azumi aka kawo maka ruwan sanyi da kankana da naman kaza, dala za ka ji tausayin su? To wallahi tallahi mala'iku ba sa jin tausayin mai laifi idan suka ji, idan Allah subhanahu wataala ya ce su dake shi, za su maka duka, suna dukanka suna samun lada, suna dukanka suna jin daɗi saboda sun san ibada suke yi. Allah subhanahu wataala ya tsare mu, Allah subhanahu wataala ya kare mu. Saboda haka duk wani abu da zai sa kai sanadiyan ran wani ya fita, kai ƙoƙari ka kiyaye. Irin quack doctors da ake samu, kaga mutum ya je wato karatun likita, maimakon ya ci jarabawa ya yi qualifying, idan bai ci jarabawa ya carry over, ya ƙara rubutawa ya ci jarabawa, a'a sai ya je ya ba malami kuɗi, shikenan sai a passing ɗin shi, shikenan sai a induction, sai ya je ya zama likita, a kawo shi asibiti yana kashe mutane. Abubuwan da suke faruwa kenan. Sai ga mutum wai consultant amma wai ba zai iya bleeding ba.
Sai ya sa sirinji a hannun mutum, kawai jini zai ja, sai ya huda shi sau 18, wai bai samu jini ba saboda tsabagin rashin kwarewa. Da shi malamin da ya passing ɗin shi jarabawan, da shi wanda ya passing ɗin shi induction ɗin, da wanda ya ɗauke shi aiki bayan ya san cewa bai cancanta ba, ya zo ya kashe mutum, dukansu sun kashe mutane, kuma wallahi tallahi su da aljanna har abada. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Kana ma'aikaci na tsaro, kai soja ne ko kai ɗan sanda ne, shikenan akwai wani information da kasancewa idan ka ba relevant authority zai yi saving lives na mutane, amma sai 'yan Boko Haram ko kuma wasu 'yan ta'adda suka zo suka baka kuɗi, sai kai ɓoye wannan information ɗin, sai aka zo aka kawo attacking, aka kashe mutane, kai kuma ka samu kuɗi. Wallahi tallahi kana da haƙƙin ran kowane mutum da ka kashe a ciki, kuma kai da wato aljanna har abada. Ka samu automatic ticket sai wuta jahannama. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Duk wani abu da zai sa kai sanadiyar ran wani ya fita, idan ka yi shi ba ka ba aljanna. Abubuwan da yake faruwa a yanzu a unguwanninmu, unguwa da zaka samu ana yare ɗaya, al'umma ɗaya, ana addini ɗaya, sai ka ga yara wai matasa, wai wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, kuma wai an kai shi prison, kuma ya fito, kuma ya dawo yana yawo a unguwan, kuma unguwan akwai matasa, kuma matasan su ma suna da itatuwa, suna da wukake, kuma suna ganin shi yana yawo, har alfahari ma yake yi, wai yanzu na kashe mutum kaza kenan, wallahi sai in cike da kai ya zama kaza, kuma suna kallon shi. To idan ya ƙara kashe wani, duk kuna da haƙƙi, ko dai hukuma ta ɗau mataki, ko kuma dai ku matsa ma hukumar dai ta ɗau mataki. Mun fahimta ai, saboda Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. A cikin kisasi akwai rayuwa mai kyau. Abinda Allah ya ce shine annafsu bin nafsi, duk wanda ya kashe a kashe shi. In dai mutum ya kashe kuma ya dawo cikin al'umma, wallahi tallahi billahi lazi ba za ku taɓa yi rayuwa mai daɗi ba. Saboda Allah ce walakum fil qisasi hayat, saboda rayuwa mai daɗi, hayatun tayyiba, tana cikin qisas ne. Idan mutum ya cire wa mutum kunne, wai saboda shi kaura ne ko shi Goje ne, shi ma a kamo shi a danne shi a yanke mai kunne. Idan ya yanke ma mutum kafa, shi ma ku kamo shi ku danne shi ku yanke mai kafa. Idan ya yanke mai hannu, ku yanke mai hannu. Idan ya zo yanke mai cinya, ku yanke mai cinya. Idan ya soka mai wuka a ciki, a je a sai da gidan babansu da gidan mamansu da shagon babansu, a yi kisasi. Idan kuka yi haka shikenan sai ku zauna lafiya. Amma a'a, ai yanzu mu ma muna jin tsoron shi ne, saboda in ka cika zakewa yaron nan da cikin dare sai ya zo ya kashe ka. To shikenan sai ku bar shi, ba zai kashe ka ba, amma zai kashe yaron ka yana kan hanyar dawowa daga makaranta, zai kashe yarinyar ka, kuma ba ku da zaman lafiya. Ba ku abin da ya dinga faruwa kwanakin baya ba? Kana zaune a ƙofar gida kuna shan iska, sai a zo kawai da bulalai da sanduna da wukake, wai an zo share ku, da mota da shago da mutum mai rai da akuya da kowa da kowa, wai an share. Kuma yaran unguwan ne, kuma su ma musulmai ne, kuma yare ɗaya ake yi, kuma ana zaune ana kallon su. To su dama mahaukata ne, kwakwalwarsu ta riga ta lalace. Shugabanni na wato al'umma da kuma shugabanni na wa'innan yankin da suka yi shiru suka yi ko kula da wannan, saboda su gidansu katangar suna da tsawo, ba sa shan iska, suna da janareto, suna kunna AC, su ma suna da haƙƙi a cikin wannan kisan. Duk wanda yake da haƙƙi a cikin kisa ba shi ba aljanna, ya yi baran-baran da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya samu automatic ticket zuwa wuta. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Abu na ƙarshe, an ce malam ya zo, shine abin da wato zan tike mana da shi. Ba wai sai mutum wanda yake musulmi ba, hatta mutumin da yake kafiri ba haramun ne. Allah subhanahu wataala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta a kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abi Huraira yake cewa man qatala mu'ahadan lahu zimmatullahi wa zimmatu rasulihi. A wani hadisin yake cewa man qatala mu'ahadan lam yajid ra'ihatal janna. Duk wanda ya kashe kafirin amana, ba musulmi ba ne, ana zaman lafiya da shi, ba yaƙi ake yi da shi ba, akwai amana ta yarjejeniya, ka kashe shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai wallahi ko kanshin aljanna ba za ka ji ba. Idan in ka kashe wanda ba musulmi ba, ba za ka ji kanshin aljanna ba, ina ga wanda wato ainihin musulmi ne. Da wanda ne nake cewa duk wani ta'addanci da kaga ana yi, Boko Haramun ne, kidnapping ne, satan shanu ne, ko ma wani irin ta'addanci ne da terrorism da kaga ana yi a duniya, wallahi ba musulunci ba ne kuma ba musulmai ba ne. Manzo Allah sallallahu ya haramta kashe rai. Allah subhanahu wataala ya haramta, ayoyi da yawa sun haramta ka kashe musulmi dan uwanka. Kafirin da ba yaƙi ake yi da shi ba, ana zaman lafiya, manzo sun ce in ka kashe shi ma ko kashin aljanna ba za ka ji ba. To ta yaya za ka zo ka ce waɗanda suke kashe mutane wai musulunci suke yi, har kana justifying wannan da Islam? Kaga wannan ba adalci ba ne. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan su.
Wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Wannan shi shine iya abin da muka samu, sai Allah subhanahu wataala ya ba mu wani lokaci sai mu zo mu cika ye. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya karɓa ibadunmu. Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan wata rahima. Allahumma ja'al اجتماعنا هذا اجتماعا طاهرا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعد تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلينا من أنفسنا وأهلنا ومن الماء البارد. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.